Mutane na, kun ga wannan video ɗin nan dai, continuation ɗin nan ne akan me? Akan last video da muka yi. To yau za mu yi magana akan what are the apps, wane irin app ya kamata dai ka yi downloading in kana tunani dai, okay, I want to learn, dole kana da interest a wani yaren da kake so ka koya, ka san yadda ake, ko yaren da ka sani dai you are very good at, ko Arabic ne, ko me ake kiran shi, ko Spanish ne, ko German ne, ko me ake kiran shi, ko Portuguese ne. Kun gane? So these are software that will help you. Kun gane? That you can practice and also learn on those apps. What are the apps na farko? Eh?
Su tanda cikin mu. Ban gane.
Amma dai kafin mu shiga, kar ku manta ku taimaka ku danna like, ku yi commenting, kuma ku yi sharing. Na farko dai muna da SDL Trados, kun gane? Shi kenan. And also da akwai irin su Cat Tools, ka nemo su da MemoQ, kun gane? And also irin su Duolingo ɗin nan is also very important. Babbel shi ma, Babbel shi ma yana nan. Also this app too is very also important, and Linguee too is very important, and also Translation Cafe is cafe, yes, irin is also very important. And you can join platform irin su platform ɗin Proz ɗin nan, proz.com ɗin nan, ka duba platform ɗinsu ka yi joining. Upwork ɗin nan, ka duba platform ɗinsu ka yi joining, and also Fiverr. So those are important platforms that you can learn language and become a pro from those apps. You practice and also learn. Ya kuka ji da video ɗin nan? Assalamu alaikum, kar ku manta ku danna like, ku yi commenting, kuma ku yi sharing. Ta ku ce Hadiza.